Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai suna na Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an kammala yarjejeniyar ɗan wasa Rasmus Hojlund zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kunshin ƙarshe na yarjejeniyar zai zama biyan fiye da euro miliyan 70. Yarjejeniyar za ta haɗa da ƙari. Kwantiragin Hojlund zai kasance har zuwa Yunin shekarar 2028, tare da zaɓi zuwa shekarar 2029. Rasmus Hojlund kawai yana so ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne a matsayin babban burinsa, kuma yanzu hakan ya tabbata. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma yarjejeniya ta baki tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes akan ɗan wasanta Leslie Ugochukwu akan euro miliyan 27. An amince da sharuɗan sirri. Akwai yiwuwa a tura Ugochukwu aro zuwa Strasbourg, in ji jaridar The Athletic FC. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta fara tattaunawa a kan yiwuwar siyan golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, wato David Raya, kamar yadda jaridar Sky Sport ta rawaito. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta yi mata na neman ɗaukar ɗan wasan gabanta Romelu Lukaku a matsayin aro. An bayyana cewa Chelsea tana son Lukaku ya tafi ne gaba ɗaya. Don haka ƙungiyar kawai za ta karɓi tayin siyar da shi ne a dindindin, in ji jaridar Tutto Sport. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad za ta nemi ɗaukar ɗan wasa Donny van de Beek bayan tayin kwantiragin da ƙungiyar ta yi masa. An bayyana ƙungiyar ta gasar La Liga tana son ɗan wasa Donny a matsayin ɗaya daga cikin abubuwan da take son cimma ɗauka. Tattaunawar yanzu tana gudana tsakanin ƙungiyar da Manchester United a kan tsarin ƙulla yarjejeniyar. An bayyana cewa Manchester United har kawo yanzu tana son siyan ɗan wasa Sofyan Amrabat, kuma burin Manchester United shine ta tattauna akan ƙulla yarjejeniyar siyan ɗan wasan nan ba da jimawa ba. Amma duk da haka za a jira ficewar ɗan wasa Donny van de Beek da kuma Fred su bar ƙungiyar ta Red Devils. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Usmanu Dembele yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. An bayyana cewa PSG ta sanar da wakilin ɗan wasa Dembele cewa za ta biya euro miliyan 50 kuɗin sakinsa a kan kwantiraginsa. Amma an bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa ya fi son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan Dembele bai motsa ba, zai yi watsi da albashi mafi girma daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG wanda ta yi masa tayi na euro miliyan 25 a shekara, in ji jaridar Diario Sport. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta shiga fafutukar ɗaukar ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, Wilfred Ndidi. A cewar jaridar The Telegraph, Nottingham Forest ta koma zawarcin Ndidi bayan ta shiga zawarcin Ibrahim Sangare. Ɗan wasan mai shekaru 26 a baya an alakanta shi da komawa Celtic ta ƙasar Scotland, kuma yana samun zawarci daga ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City za ta buƙaci kusan fam miliyan 20 domin ta amince ta siyar da ɗan wasan tsakiyar na Najeriya. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United za ta nemi siyan ɗan wasan baya na tsakiya domin ƙara ƙarfin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta David Moyes ɗin. An alakanta West Ham United da Harry Maguire, sai dai ƙungiyar na duba wasu zaɓuɓɓukanta. Kuma an bayyana cewa ta shiga zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, Jonathan Tah. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton ta yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta yi mata na fan miliyan 25 na neman siyan ɗan wasanta James Ward-Prowse. Ɗan wasan tsakiya shine babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United a wannan bazarar, yayin da sauran ƙungiyoyin Premier League ke ci gaba da nuna sha'awarsu a kan ɗan wasan tsakiyar. A cewar jaridar The Sun, tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham na farko bai karɓu ba a kan neman siyan Ward-Prowse, inda daraktan ƙwallon ƙafa ƙungiyar Southampton, Jason Wilcox, ya shaida wani ɗan jarida cewa mun yi watsi da tayin. Idan muka samu tayin da ya dace a kan ɗan wasan, za mu yi la'akari da shi. Bugu da ƙari kuma ba lallai bane mu sayar da ɗan wasan namu. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son ɗaukar ɗan wasa Daichi Kamada. A baya ƙungiyar ta Catalan ta tuntuɓi ɗan wasan. An bayyana cewa Barcelona za ta sake gwada zaman tattaunawa da ɗan wasan domin shawo kansa ta hanyar bashi kwantiragi mai kyau idan ya amince ya zo ƙungiyar a matsayin ɗan wasa na kyauta. Barcelona.
Ta shirya bashi tayin kwantiragin shekaru 2 da kuma tayin euro miliyan 10 a duk shekara a matsayin albashi. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Mason Greenwood kawo yanzu zai iya taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, bayan da aka bayyana cewa kamfanin Adidas yana tunanin amincewa da shirin komawa ɗan wasan cikin ƙungiyar. A cewar jaridar The Sun, Manchester United ta tattauna tare da kamfanin Adidas mai ɗaukar nauyin rigunansu kan yiwuwar dawowar ɗan wasa Greenwood cikin ƙungiyar, kuma an bayyana cewa Greenwood zai koma cikin tawagar ƙungiyar ta Red Devils. Kwanan nan, an ɗauki hoton Greenwood a cikin sirri tare da koci Erik ten Hag, wanda ake tunanin ya yi magana da ɗan wasan a lokuta da dama. An bayyana cewa ɗan wasa Moises Caicedo yana ci gaba da matsawa domin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Chelsea ta gabatar da sabon tayin fam miliyan 80 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a wannan makon. Mai kulob ɗin Tony Bloom da manajan ƙungiyar Roberto De Zerbi suna son ci gaba da riƙe Caicedo. Duk da haka, ɗan wasan yana matsawa domin ya tafi daga ƙungiyar. Chelsea tana fatan Caicedo zai iya shawo kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta karɓi tayin da ta yi mata. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Harry Maguire ya ce ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin ba domin komawa wata ƙungiyar gasar Premier League, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta matsa akan neman sa a wannan bazarar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ta miƙa tayin fam miliyan 20 akan neman siyan ɗan wasa Maguire a ranar Juma'a, tayin da Manchester United ta ƙi amincewa da shi. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag yana kallon ɗan wasan bayan na ƙasar Ingila a matsayin ɗan wasa mai mahimmanci a cikin tawagarsa. Alamu sun nuna cewa Manchester United ta daraja Maguire akan kuɗi kusan fam miliyan 40. A cewar jaridar The Times, Maguire zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne kawai idan wata babbar ƙungiya wacce tafi West Ham ta zo masa da ta yi. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yanke shawarar siyar da ɗan wasa Kylian Mbappe a kan euro miliyan 250. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na fatan rage farashin da ƙungiyar ta saka. A cewar jaridar Marca, Real Madrid za su so rage farashin ɗan wasan. Ko da yake ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya sun nuna sun gamsu da jiran ɗan wasan a shekara mai zuwa ta shekarar 2024 domin samun damar ɗaukar ɗan wasa Kylian Mbappe a matsayin ɗan wasa na kyauta. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan baya Sergio Ramos zai koma nahiyar Afirka da murza leda, yayin da ɗan wasan zai koma ƙungiyar Raja Casablanca ta ƙasar Morocco a kan kwantiragin shekara guda, in ji Fabrizio Romano. Ramos zai koma Afirka bayan da kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya ƙare a watan Yunin da ya gabata. Babu kamarta a sauƙin farashi, babu kamarta a ƙarfin network, babu kamarta gun faranta ran mai hawa intanet. An ba da tabbacin African Dream Data ita ce datar da mai saye idan ya siya zai manta da saurin ƙarewar datarsa. Masu iya magana na cewa shi fa sauƙi sauƙi ne, domin African Dream Data ita ce data mafi sauƙin farashi a wannan lokacin. Domin hakan yasa nake kira a gare ku, maza ku garzaya Play Store ku sauke application mai suna African Dream. Za ku ce na faɗa muku. Bugu da ƙari, a cikin application ɗin African Dream muna sayar da data ga ɗaiɗaikun mutane, kuma muna ba da sarin data ga dubunnan mutane. Za ku iya biyan kuɗin wutar lantarki da jarabobinku, kuma mukan siyan katin kiran waya mu ba ku kuɗaɗenku ba tare da ɓata lokaci ba. African Dream mu ne lamba ɗaya da muke samar muku da nagartacciyar datar kamfanonin MTN, Itel, na Mobile da Glo mafi sauƙin farashi. Haka zalika ga masu amfani da data a kwamfutocinsu, suna yawan ƙorafin yanzu fa na siyi data har ta ƙare. Muna masu sanar muku da ƙalubalenku da takaicinku ya zo ƙarshe, domin gari ya waye, duhu ya fece. Yanzu in dai maganar data ake, to African Dream mu ne lamba ɗaya. Ga masu buƙatar lambar wayar mu domin tuntuɓar mu, za ku iya kiran ma lambar waya kamar haka: 08083957971. African Dream, mun zabge farashi domin muna buƙatar ku yi mana cincirindo.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa Idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data Mairahusa da ƙarfin network na City Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin City Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na City Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data City Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data City Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data City Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.